صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi da muka taro a wannan majalisi mai ɗumbin albarka da nuna cikakken farin cikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan muka mantawa har yanzu muna nan muna gabatar da karatunmu na littafin Alfazazi wanda kan Sheikh Wazir Al-Fadil Abi Zaid Abdulrahman bin Ahmad ya rubuta. Wanda bayan haka mun ji cewa baiti na biyu daga cikin baitocin da ya yi, muka cewa Nabiyul Azim al-Qadar bil haqqi mursalu yu'allu bihi mazkan al-iflan wa yunhalu falillahi minhu wa huwa ala wa akmalu aminan li irshad al-ibad muwahhalu biban bi asrar al-qulub nabba'u. Cewa ya kane Muhammadu ya kasance Nabiyul Azim al-Qadri, Annabi Muhammad ya kasance annabi ne mai girman daraja, bil haqqi mursalin, a gaske dai kasancewa manzon Allah ya manzo ne na Allah, yu'allu bihi mazkan tiflan wa yunhalu, kuma an shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah yake ƙarami, kuma lokacin da manzon Allah ya girma ya zama jari. Falillahi minhu wa huwa ala akmalu. Iko ya tabbata ga Allah a ga mala'iku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah huwa ala akmalu, shi ne mafi ɗaukaka kuma shi ne mafi cika. Aminin li irshadil ibadin wahal, Allah kan ce shi ne amintacce ga cewa ga shiryatar da bayi mazau na wannan shiryan na bayi. Mun kawo misalai, muka kawo misalai kamar cewa mace ce mata wanda ta kasance take da ciki, mun san cewa tana lokacin wannan haila ba wanda zai iya zuwa lokacin take naƙuda, har mutum ya zo ya ce ko wata ƴar uwarta ta ce ta ban mata ita ta mata naƙuda, ita ta san me take ji, ita ce muso ɗin kaɗai wannan abun, ita kaɗai za ta iya, ta ma ita za ta iya da nata, wannan zai iya da nashi, kowa da mazo ɗin da Allah ya ajiye shi, shi kaɗai zai iya da wannan ɗin nan wanda ta iya ɗauka shi zai iya saukewa. Muka cewa manzon Allah shi ma mazo ne ga shiryatar da ba talikai, kuma habibun asgarul qulubi nabba. Manzon Allah ya kasance annabi ne wanda Allah ya sanar da shi da asirarka zuciya, da an ba manzon Allah labari, labari dai da asirin zuciya, manzon Allah komai ya sani. To a yau za mu tashi da babi a cewa ɗango na uku, cewa abadan na da faidan wa malasa da tambasa sabiza kada kada kalina wa shidda tambaya baza min liman sha'a umadatan Imam wali rasulillahi bara'an wa auda tambiye yaudamu zikr jamilu wa yubda'u. Cewa a fatan na da annabi ya zubar da baiwa, zubawa fa faida zuba manzon Allah ya zuba na baiwa, kuma wa amala sadatan, manzon Allah ya aiwatar da takobinsa. Daga nan fasa su bisa ga halkali na mashiddatan, manzon Allah ya gyara wayannan halittu su biyu. To shin wasu halittu? To da cikin wayannan halittu da muka ji wanda aka ce manzon Allah musu wani ta tsanani, wani kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar mishi da takobin shi.
To wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi mishi ta hanyar sauƙi shine Safwan bin Wa'il. Na Allah ya ce a je a ce ya zo ya musulunta. Aga da yaƙi, Allah ce a ƙaga zuwa yaƙi. A to me yake nufi ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula wai me ya so. Manzon Allah ya ga cewa a ai shi duniya, yana son duniya, irin ɗan sura kuma dokuna kaza dai abubuwan duniyan nan yana ɗan son su. Manzon Allah ya ce a kai mishi raƙuma 100. Aka ɗiba rakaka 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 aka ajiye mishi. Ya ce wannan fa? Aka ce annabi Allah ya ce a kawo maka. Ya ce ni? Aka ce kai ko. Ya tunani shi da ma bai musulunta ba, kuma manzon Allah Muhammadu ya ce a kawo mishi. Suka ce kai san idan ya faɗa wa ba ƙarya ke wala ya ɗauka annahawa ne. Ya ce a to duk da haka ku dai koma ku tabbatar ku je ku ƙara tambaye shi ku ji nawa ne. Suka je suka ƙara zuwa gurinsa, ke wai ai ya Rasulullah ga abin da ya ce. Sai manzon Allah ya ce abin da ya ce kenan ga ce shi kuma a nan a can yana cewa kai da ma a ce da gaske ne, ma a ce da gaske ne na ma ai na ga kuma du da ma na son duniya. Ya ce da ma a ce na shi ne wa'in nan. Yana cewa da a ce da gaske ake. A ƙara zuwa mi da shanaye 100, ce wa'in nan fa dina ka ne wane ya ce a kawo mu manzon Allah. Ya ce ni dai? Ka ce kai. Ya ce ko dai kun manta hanyar da za ku ba ne? Suka ce mun fa sani ba wane ba. Ya ce wane? Ya ce to ga gidan nan kai. Ya ce ku da ya je ku ƙara tambaye shi. Haka tumaki menene da abin da aka ce dai shi ne dama duniya. Shi ya dinga zaton dama a ce da gaske ne, ashe da gaske ne Allah shi kawai ya fi kawo mishi na a bashi. Dama abin duniya shi ne a gaban mutumin, yana son abin duniya. Kuma an kawo mishi, manzon Allah ya lura mutumin nan ai da ya gani kawai ya ce a bashi hanya ya je a take ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai kuma ai ba manzon Allah ya ce dawo da su ba ne tun da mutunta ba. Ai a ta zama nashi ne bakan ta katab, sai yanda ya saka in ya ga dama ya ba wanda ya ga dama. Abu dai yanzu nashi ne, shi zai ci, an mallaki kanshi tunda an ga an bashi. Haka manzon Allah ya lura da shi. Shi kuma Safwan bin Harb shi ne manzon Allah ya bi shi ta hanyar tsanani, don Allah ya lura da cewa shi yana son jarumtaka ne, yana son Allah, shi yana son ya zama jarumi ƙarfafan nan akwai abin da yake so, yana son yana ganin masu ƙarfi. Manzon Allah ya ce me a ce mishi musunta, aka ji a yake a ƙara zuwa mai shi mare a aka ɗaga kawai dama jaruman yake so. Manzon Allah kula da abin da yake so, manzon Allah ya ji mishi shi, dan manzon Allah jarumi ne, garzo ne kuma. Manzon Allah ya je ya kallo wasu takobin shi tana kyalkyali. Manzon Allah ya ce za ka bi ko ba za ka ba? Ya ce zai bi. Ganin sai aka mishi ta hanyar tsanani kuma sai da ya bi dole dole. Manzon Allah kenan. To shi zai lura da duk abin da kake so ne, in jarumtaka ne, in duniya ne, in menene dai gashi dai zai sani ya gane kuma har ga sakamakon ka ka zo kuma ka musanta. To manzon Allah kuma sai ya gyara lizaqal khalqa dinan wa shiddatan, ne nan halittu su biyu nan da manzon Allah ya mishi haƙuri, na kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mishi ta sauƙi da wannan manzon Allah ya mishi tsanani. Na macen ba kawai akan shi ba ne manzon Allah ya fara mishi wa kyauta ba. Ai manzon Allah mai yawan kyauta ne kut. Ai kyautar manzon Allah baka isa ka ce ka tara inga ta kut kaiwa. Manzon Allah da shi kyautar shi baya tsoron talauci, kai baya wa fushi yake baya tsoron talauci. Amma yanzu Allah har mai kuɗi wallahi za ka ga ya ɗan ba almajiri ya dinga ta amma gobe Allah ya bashi, kai yana so ne hanji yana tsoron gobe ya dole ce idan yana ba da kuɗi. Amma shi manzon Allah ba duniyan ba ce, kai bayarwa ne. In ka zo ƙofa a buɗe yake ko ina kai biyu ni gashi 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 ne manzon Allah ya sabon su ma suna kuya. Akwai wanda shi baya barin kuɗi a ɗakinsa, bai taɓa barin kuɗi a aljihunsa ba. Umma nan ɗin shi a juya cikin da nan da nan, kafin ya kwanta duk zaka ga a duniya wayan ba komai. Ki kuma manzon Allah kai bayarwa yake. In kai shi manzon Allah ma ƙarewanta Idan ka zo yanzu babu, manzon Allah zai ce biyun bashi. Manzon Allah ya ce maka cewa yanzu dai babu, amma wallahi kin ibta alayya fa iza za a shi qadaina. Manzon Allah zai ce maka amma da yanzu ba komai, amma ka bar wayin bashi. Ba kawai a kale ka a babu komai ba, a kale ka ka tafi ba, a'a, za a kale ka yanzu ka ɗan jira ko an jima ka zo a biya ka bashin ka, za a ka biyan bashi. Amma yanzu ma ko abun ma mutum ka siya na bashi ka ƙi bashi, balantana wannan ba bashin ba ne, ya neme ka tsame shi ne kuma ka ce bi ka bashi kuma za ka biya shi. Manzon Allah kenan. Inda manzon Allah ya ce zai bashi rabin dinari, mutum ya dawo manzon Allah ya ce a Allah ya sa, Allah ya sa akwai. Manzon Allah rabin dinarin ne ya bashi jarabta, ya ce to ga wanda ya ce zan baka na bashi, wannan kuma gashi na sadaka. An haɗa ya zama dinari ɗayan kenan dai a sai kuɗin shi duk manzon Allah ya haɗa mishi. Su aka manzon Allah sun ga babu. To su ma ka sabon manzon Allah suke kwatanta na manzon Allah yanayin yadda manzon Allah yake kyauta. Domin mun san cewa ba mutumin da wai ya sha wahala ko kuma ya ɗan dai wujujjugu a gurin azumi, ya yi azumin nan ya bakin gurgudu ya yi wai kuma haka duk abin da ya sha na azumi, mun san azumi shi ma da akwai ɗan wahala wahalar nan. To wai duk bayan ka gama komai, abinci ne ka ɗauko za ka ci, kawai bismillah za ka yi ka sa a baki, sai ka ga almajiri wai ka ɗauka yanzu ka damƙa mishi, za akwai babu. Amma to nan ba ma manzon Allah ba, sahabin manzon Allah Sayyidina Ali, an fai sahur an komai, an shaguwa, ya shaguwa alhamdulillah. To zai idan ka shaguwan sai ka ci abinci kuma. Ai ya ɗauko abinci za a ci na don cewa yanzu za a yi cewa buɗe baki tun da an ga an sha ruwa sai shi a ci abinci, an sha za a ci abinci ne yanzu kawai sai kuma mai bara ya zo haka ya ɗauka abincin nan ya ce a washi. Ma ka muke ba ka muke ba yanzu ma mutum ya ce dallacin babu babu, ka ta mutum mazifa, ka ta mutum mazifa. Wani shi kuma ko da yan kuɗin ne ya baka yau gobe je buƙatar citta ke zai ce maka ne a dinga kulle gidan shi a ce ba ka na, duk da cewa kai kada a dai tsawatar da kai kawai a ce ba ka na inda ka a washe. Amma to lokacin da ana ɗan cikin tsanani, wanda lokacin yanzu kafin ka samu wani talaka dai wani aiki ne. Amma lokacin da lokacin fada da ake gan cewa irin su sun yi talauci na, amma su kuma suke irin ba da kyauta na mun ba mai ga an samu saɓani kenan. Mu kuma sai ma mu dinga dagewa mu da yanzu lokacin ne ba lokacin da wani mu kuma sai mu ƙara daddagewa ba muna bayarwa. Da ma can manzon Allah shi mai kyauta ne, amma dai kai ya gwada ne nan ga wanda ke son duniya ba shi. To mu jikin ba kawai a nan ba ne kaɗai manzon Allah ya taɓa yin sadaka shi ba, ko ya ba kamar isa ka iya ga adadinsa. To dai manzon Allah ya gyara wa'annan halittu su biyu, fasasa bizaka da khalqa lidan wa shiddata. Aka ce fa ya habbaza min huli man sha umdatan. To ya ku jama'a ku tsokaci al'ajabi liman sha, amma fa ga wanda ya so umdatan cewa ya tarar da ko kuma ya kasance samar da abin da ya samu. Liman sha ga wanda ya so umdatan ya dogara, kuma sai ya dogara da abin dogara. To wannan habbaza ƙwarai ko wallahi wannan ya ji daɗi in dai dogara da abin dogara manzon Allah kenan. To wannan kawai ka sai habbaza minu na albarkar manzon Allah ka ce wannan ya ji daɗi, ya fi kowa jin daɗi ma to shi wallahi in ji Imamu Alfarazi ya rantse ya ce haka, ya ce domin shi manzon Allah imama li rasulillahi bada'an wa audata. Manzon Allah annabi ne na dukkanin annabawan Allah, bada'an wa audata. Shi manzon Allah kasance limami ne, imamin ne shi da rasulillahi ga dukkanin annabawan Allah, ko wasu irin annabawan Allah, bada'an wa audata, tun da farko har zuwa ƙarshe. Ko annabi Alam da ake cewa annabin farko da annabin ƙarshe, annabi Isa da kaza da kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya bibice su. Manzon Allah shine a sama, ne maɗaukaki na Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkan annabawan Allah subhanahu wataala, farko da ƙarshe, domin cewa dan Allah fa bihi yuktamu zikrul jamil wa yutu, da shi ne ake fara ambato mai kyau. Zaka fara ne ta annabi Muhammadu. Sai ya ce ga annabi, ka fara da annabi, baka ce wani annabin ba, da manzon Allah da zaka fara, don kuma zaka rufe kai salati sai ka fa abin da zaka rufe da shi. Kuma kan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, da shi za a fara kuma da shi za a kulle da dukkan kowanne yanayin hali na Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ake farawa kuma shi ake kullewa. Sheikh Malam Alfara zai ci da ce mana lahu gudwatan fauka sai maka nika samad wa kafana da ta kasa ba mata wa ayyala da bila amri wa na yuke mat iza udida lewuzli ayin taqadda madfa ayu Rasulillahi adla wa adwa alaysa allazi hazal mafakhira wal ula bima nasa min ayil kitabi wa ma tala anna yudana bil maqan allazi tala tamal wara jahan wa abharuhum لا والمرء يتلى والشفاعة تخبأ. هوى كل ماجد للورى وجلالة وجاء بآيات ما حد كل غالات، فمن شك فيه فهو خلف دلالات ما حق أبلحق شاكا بعد أدب دلالة تقدمها ذكر ما تدري يقرأ. Sheikh Imam Alfarazi da wa'annan baitoci kai musamman zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda jan abin da ya faru a nan za mu dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ya muhyi wafat wa ya dafi al-afat wa ya waqi al-mukafat wa ya karim al-mukafat wa ya mawil al-wafat wa ya wali al-afi wal mu'afat, salli ala Muhammad khatim anbiya'ik wa muballigh anba'ik wa ala masabih usratihi wa mafatih nusratihi wa izni min nazagati shayatin wa nazwati as-salatin wa inati al-bagin wa ma'adati al-adin wa udwan al-madin wa ghalab al-ghalibin wa salab as-salibin wa hiya al-muqtalin wa hiya al-muqtalin. وأجرنا اللهم من جور المجاورين ومجاورة الجائرين، وكف عني وكف الظالمين، وأخرجني من ظلمات الظالمين، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم خذني في تربتي وغربتي وغيبتي وعوبتي ونجاءتي ورفعتي وتصرفي ومنصرفي وتقلبي ومنقلبي، وعزني في نفسي ونفائسي وإردي وأغدي وعددي وأددي وسكني ومسكني وحبلي وحالي حبلي ومالي ومآلي، ولا تلحق بي تغييرا ولا تسلط علي مجيرا، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم حرسني بعينك وعونك، اكسسني بأمنك ومنك، وتولني باختيارك وخيرك، ولا تكلني إلى كلا أدريك، وهب لي آية غير وهية وكنفني رواية غير واحدة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. الفاتحة.